بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni, musamman babban limaminmu Sheikh Abdulrahman, wanda na biyo bayansa, kuma ina wato abinda masu turawa ke cewa ina ƙara sauti na a cikin sautinsa. Dukkan abubuwan da ya faɗa a gaskiya ba buƙatar ma a ƙara cewa wani abu, duk abin da za a faɗi ɗin ya faɗa. Illa dai da yake dama an ce ta'aliki zan yi, kuma masu jawabi duka sun yi karatu mai zurfi, amma musamman jawabin Sheikh Abdulaziz Tal'udi ya motsa ni. Abin da ya sa ya motsa ni saboda wato akwai wani abu da al'ummar musulmi a matsayinmu na al'umma muka fi rasawa, shine masu mana tunani. Masu mana tunani. Ina kun san a America yi wata mu'assasa da ake ce ma International Institute for Islamic Thought, wanda su Alfaruki, su Baha Jabir Al'alwani da sauransu suka assasa. Aikin su strategic thinking, watan alfikrul istratiji lil ummatil islamiyya. Yaya za mu yi wa al'umma, domin muna da abubuwa da yawa, muna da abubuwa, muna da makarantun islamiyya, muna da sakandarori, muna da jami'o'i, muna da masallatai, muna da zawiyoyi, muna da shaguna, muna da kasuwanni, amma ba mu da institute a duk faɗin al'ummar musulmi, ƙasashen musulmi. Ba mu da institutes wanda suke zama su yi wa al'umma tunani. To almajirai masu ɗan fahimtar ilimi sun gane abin da nake nufi. Ba ni da hikiman da zan ganar da kowa da kowa. To jawabinsa ya shiga cikin wannan kwasfar ta yi wa al'umma tunani menene mafita. Kar ka ɗauka mafita na sauƙi a ce a koma littafin Allah da sunan manzon Allah. Kowa haka zai faɗa. Kowa kamar yadda Sheikh Abdulrahman ya faɗa. Kowa ma'abucin kowace mazhaba. Mu'tazilan da aka fi shahara da kiransu ‘yan bida'a, abinda su suke kiran kansu kai ne kake ce musu mu'tazila, amma su a wajensu sunansu ashabul adli wat tauhid. Ashabul adli wat tauhid, wansu sun fito ne don tabbatar da tauhidi, wannan tanzihin da dama yasa ake kiransu mu'attila, ake kiransu jahmiya. Su a wajensu suna yi ne don tabbatar da tauhidi. Ba na son shiga da faɗi cikin wannan, kamar yadda ɗan uwana ɗan gwagwarmaya ya ishara cewa halli shine a samar da hukuma ta musulunci, ko mu zama ƙarƙashin hukuma ta musulunci. Mun yadda halli ne, amma ƙasashe da yawa sun yi ba mu ga abin da suka yi ba, sai fitina kawai tsakaninsu. Ga Sudan nan ta yi me ta yi da ƙasashe. Saboda haka menene ma hukumar musulunci? Hukumar mai yanke hannun ɓarawo, amma ta taimaki na ofis ya saci miliyan 100. Wanda ya saci abin da zai ci a yanke masa hannu, shine musuluncin da muke nema? Na tabbatar ba shi ni da kai muke nema ba. Ba shi ni da kai muke nema ba. Saboda haka maganganu ne masu tsawo, maganganu ne masu tsawo. Da sauƙi, akwai maganganu da suna da sauƙin faɗa, duhama wato amawa na jin daɗin jin su, amma ƙarƙashinsu akwai magana da yawa. In ka zo ka sami ɗan ɗariƙa zai ce kuma mafita a gyara zuciya, wa zai ƙaryata shi? Ko in ka sami ɗan salafiya zai ce maka mafita a koma manhajin magabata, a fahimci alƙur'ani da suna kamar yadda as-salafu salih suka fahimta. Amma yaya as-salafu salih suka fahimta? Shi ma nan wata tafiya ce wacce zurfinta baya da iyaka, har a cikin abin da muke kira usul ɗin. Na faɗa a Gombe, na ce usul ɗin da za ka ana cewa ba ikhtilafi cikin usul sai cikin furo, wata ikhtilafi cikin usul mazmum ne. To amma usul ɗin ma akwai usulul usuli, akwai furu'ul usuli. Ko to haka magabata sun yi saɓani Har a cikin usul din. Ko in ba haka ba, ba ku sayi na Aisha da take cewa wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah ya yi azama Allah firiya, cikin furu'i ne wannan? Tawilin sai na Abdullahi Abbas da ayoyi ga sunan da dama cikin furu ne wannan? To ban san shiga cikin wannan matsalar, ita ma wata duniyar ce. Ya kawo magana da'awan alfirqatun najiya, kowa ya ce maka shine alfirqatun najiya, mu ne a iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatil nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa, ko kullu hadhihi nari illa wahida. To nan wajen mu abin da muke cewa 'yan uwa, mu ji wannan firƙan nan ba wata ƙungiya ce da in an shiga an tsira ba, ba haka ba ne. Firkan nan riko da gaskiya ne da riko da bin manzan Allah sallallahu a duk ƙungiyar da kake. Cewa da za a sami ɗan wancan ƙungiyar cikin alfirkatun najiya, a sami ɗan wancan ƙungiyar cikin alfirkatun najiya, a sami ɗan wancan ƙungiyar cikin alfirkatun najiya, wane ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cikakken bi na gaskiya gwargwadon ijtihadinsa, gwargwadon ijtihadinsa, domin a musulunci da almujtahidul musibu da almujtahidul mukhti'u duk masu lada ne, gwargwadon ijtihadinsa. Wannan ma wata duniya ce mai faɗi mai zurfi. An yi magana, Saidi Shek ya yi magana kan a yi haƙuri da abubuwan da ake, amma ina so in muku albishir. Kun san kisan kwaɗo ai ko? Kwaɗon da ya faɗa ruwa, wasu suka zo suna ta mashi magana, suna ta magana, suna ta magana, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, har bayan kaman ya faɗa rijiya ne, suka zo kan rijiyar suna ta magana, shi kuma yana ta ƙoƙari, har bayan kaman awoyi, kaman ka ce bayan an kwana, sai ya fito. Da ya fito sai suka je wajen shi suna mamaki, da suka je sai suka samu ashe kurma ne. To abin da ya faru, su sun zo saman rijiyar ne suna, a ka shiga wannan rijiyar, ai shi kenan ka mutu, domin wannan rijiyar da an shiga aka kai wannan zurfin bayan da za a ya fito. Ana nuna mashi ai ba hanyar da zai iya tsallan da zai fito, shi kuma yana can da yake kurma ne, sai yana zaton suna ce mashi ƙara ƙoƙari ne za ka fito, ƙara ƙoƙari za ka fito. Saboda haka suna hana shi ya tafi, shi kuma yana jin kaman kamar rama durri kad sa'a fi masalihi. Mu wallahi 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 da masu yabo da masu zaki ba ma ji, ba ma ji. Abin da ke gabanmu, abin da ke gabanmu da girmansa shi muka nufa, shi muka nufa, kuma muka sa a gaba. Kuma alhamdulillahi muna da wani liman a gabanmu da muke bi, kuma wallahi ya san hanya, kuma riƙe yake da hannunmu. Ina fatan mun fahimta, riƙe yake da hannunmu, kuma wallahi ya san wajen da za a, kuma ba wai ya san wajen da za a ba kawai, duk ya sa mana microscope a idanunmu muna ganin wajen. Saboda haka ba wai lalube muke yi ba, ba lalube muke yi ba, ba kame-kame muke yi ba, mun san inda za mu, mun san masafar da take tsakaninmu, kuma muna da limamin da ya san wajen, kuma muna bayan shi a ɗaure. Saboda za mu je. Insha Allah, insha Allah. Da haka yan uwa, kar a damu da wannan. A mu ɗauki waɗannan guna-guna a babin kafara. Jiya nake faɗi, amma ba ina faɗi nake wani tunani, ba ina faɗin wannan amma a babin wani ma'ana ba ne banda abin da zan faɗa kaɗai. Sai na ga wai Shehu radiyallahu anhu, wai suwaye yayi wa saliman waslar qawani, suwane ne akhrajuni min makani duna dhanbin ghayra an yuhkuma abidan, suwane ne, suwane ne? A ni ba zan faɗa ba. Wato manya-manyan waliyai ne ba a cikin da'iran Da'ira ɗaya ake, da'ira ɗaya. Shehu bai ma kowa irin wannan, bai gamu da izayar kowa ba kamar yadda ya gamu da izayar su. Shehu mu Maulana Sharif radiyallahu anhu ya faɗi wata magana a muqaddiman Alkafi, yace irin cutar da ya gani bai taɓa ji ko ya ga an yi wa wani irin wannan izayar ba. Sai na ga wai suwaye suka yi masa wannan izayar. Sai na ji wallahi komai ba komai ba, komai ba komai ba. Sura kai uwa, wallahi ba mu da damuwa ko miskala zarrati, inda za mu je mun san ina ne. Me muke so? Me muke so? Abubuwan da muke so abubuwa ne kaɗan. Daga ciki, a daina kafirta musulmi. Tun da muke maganan haɗin kan al'ummar musulmi, ba mu taɓa magana mun tashi ba mu ce a daina kafirta musulmi ba. Tun kafin taro, tun da muke wayo, tun da shekunan muke magana har zuwa yanzu da muke magana, ba mu taɓa daina cewa a daina kafirta musulmi ba. Wannan shine neman mu. Mu gane kiran wane kafiri, kiran wane kafiri ma'abucin la ilaha illallah, wanda an gaya mana a nan malamai ba sun gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mun ni ko kai tarifin musulmi ba, ya yi mana tarifin nan a ƙararren hadisi: man istaqbala qiblatana, man salla salatana wa akala wa dhabihatana, man salla salatana واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم الذي له ذمة الله ورسوله فلا تحفروا الله في ذمته. Kai wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a wai ambatan wannan sifofin ba, ya kai cikin tarifin musulmi ishara ma ishara. Ya tambayi mutum ko mace ta zo, kin shaida la ilaha illallah ba a bauta da gaskiya sai Allah, ta daga kan yace ku da ita musulma ce. A cikin sallah a gari, a cikin sallah a gari in an zo za a shiga, ba za a yi shiga a kai musu hari ba, sai an tsaya an jira asuba yayi. In an ji kiran sallah ba za a shiga ana binciken kalar tauhidin su ko kalar ganewar su ko kaza ba, a'a musulmai ne sai a wuce. Wannan shi ne haɗin nabi wa haɗin salafi salih. Wannan shi ne karantarwa as-salafu salih, magabata na ƙwarai, kuma shi muke kira zuwa gare shi. Kana so ka ce ba a shishigar da abubuwa na shirka da sauransu cikin addini ba, wannan aikin malamai ne. Su je su yi aikinsu, su gano mana menene shirka menene ba shirka ba. In an sami wani yayi kuma, to ba ya fi ƙarfin malam, ya fi ƙarfin malam. Yanzu ya koma aikin alƙali, ya koma alhukmul qada'i la shar'i. Alhukmu shar'i shine a karantar da kai kaza musulunci ne kaza kafirci, amma wane ya aikata mene hukuncin shi sai an je wajen alƙali. Nan ne kawai muke so a zo. Na farko. Abu na biyu, ana ta maganan wasu za su hana masu ƙarfi, za ku hana wasu, wallahi ba mu da niyyar hana mu kowa abincinsa. Allah ya masa albarka cikin abincinsa ta halal. Amma abin da nake so ku gane, duk fa wanda ake cewa za su hana, za su hana nan ba za su dawwama ba. Ko? Ba za su dawwama a duniya ba. To za mu ja layi. Za mu ja layi. Mu bar su su ta ki, su ta yaƙi. Ƙasa. A yi ta gyara fahimtar al'umma. Gobe, insha Allahu, za a ga satalamuna in jalal ubaru a farasun tahtiya am himaru. Abu na uku shine abin da Ustaz Abdulaziz ya ishara zuwa gare shi, ishara latifa zakiya, shine gharbalatul manahij. Manhajojinmu na bukatan garbala. Mun fara wannan aiki, na fara wannan aiki tun ban fi shekara 21. Na karbalan at-turaful islami daga alfazu takfir. Domin in ka ɗauki littafai tun daga littafan ƙarni na biyu, Tun daga ƙarni na biyu za ka fara jin al-Auza'i. Kun san al-Imam al-Auza'i ne? In ka ji abubuwan da ya faɗa akan al-Imam Abu Hanifa, sai ka rufe kai ka ko da wannan ma za ka ce magana a da sauransu. To in ka shiga cikin littafin Abdullahi dan al-Imam Ahmad, la ilaha illallah, ka ji maganganun da yake yi akan manya-manyan malamai da abubuwa da sauransu. To muna buƙatan Karbala. Wata rana muna magana da wani bawan Allah, sai yake ce mun tankaɗewa, a tankaɗe turat na musulunci daga, ku yi haƙuri, na saba koyarwa a jami'a, a tankaɗe, a kaga na maka cewa turat daga waɗannan abubuwan guban kafirci da aka daddasa. Babban malami a yi tankaɗe da rairaya. Wato a wata rana muna magana da wani, to kar mu shiga nan, kar mu shiga nan. To ala kulli halin, wannan aikin gaskiya ne ya kai Allah, kuma in Allah ya yarda muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin rundunar da za su yi wannan aiki. Shi yasa shehin mu Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini, Allah ya kara masa lafiya, tun shekara 40 da wajen 8 ko 7 da suka wuce ya faɗa mana wannan ƙarara, ya ce ta kafirta musulmi, kafirta ma'abucin la ilaha illallah, ita ce mafi girman biɗa da take tahdid, take threatening zaman lafiya da aminci a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Za ka ce ya aka yi haka, ga Boko Haram, ga kaza, ai duk duniya ba a taɓa samun musulmi ya ɗauki makami ya yaƙi musulmi ba sai da ya fitar da shi daga musulunci. In dai ya bar shi cikin musulunci, to ba zai iya yaƙansa ba. Saboda haka in ka ji mutum yana yaƙan musulmi ɗan uwansa, to wallahi ya fitar da shi daga musulunci ne da tawili, sannan ya yaƙe shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka ba abin da haka in kuma ka ji musulmi ya ce wa musulmi ɗan uwansa kafiri, to wallahi ƙarfin gwamnati ce tafi ƙarfin shi, ko yawan wancan, ko bai riga ya tanaji makami ba ne. Amma wallahi in ya ce masa kafiri da safe, to da yamma in ya sami dama zai yaƙe shi. In ya sami dama da la'asar, to zai ɗauki bindiga a kansa. Saboda haka muke yaƙi da wannan bid'ar mafi hatsari. Na gaya mana yau shekara ta 46 ko da 7 da Maulana Sheikh ya wallafa wannan littafin at-Takfir a matsayin mafi girman biɗa da take tunkaran al'ummar musulmi a wannan ƙasa. Saboda haka akramaka Allah a sunni, Allah ya saka maka alheri, kana ta yaƙi da bid'o'in sakin wando a fahimtanka, biɗan aske gemu a fahimtanka, kana ganin shi biɗa. Ga babban biɗa, kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Ai duk duniya tun da ake biɗa ba a taba biɗa mai girma mai hatsari kamar biɗan ce ma ma'abucin la ilaha illallah kafiri ba. Ba a taba irin wannan biɗar ba tun da ake biɗa. Saboda haka ƙoƙarinmu ya za mu tsarkake sahar musulunci daga wannan mai garbalan turaf ɗinmu, daga abin da ya kunsa, abin da mutane ba su gane ba. Ran nan wata rana muna tattaunawa a wata da'ira ta almajiran ilimi, sai wani ya kawo magana, ai wai yan Shi'a akwai malaman. Nace da Allah ka daina wannan magana, wai akwai malaman da ke kafin Shi'a ce. Ba wannan maganar, ba wannan maganar a tarihin a cikin addinin musulunci. Ai gashi an ce wanda ya ce kaza, ce to kai duk ilimin ka baka gane alkufur ilzami ba, baka san menene ake cewa alkufur ilzami ba. A ce wanda ya da'awan kaza kafiri ne, baya nufin wane in ka gan shi ya da'awan wannan abin ya kafirta a wajen duk malamai, sai dai wajen jahilai. A wajen duk malamai, duk malamai ban yanke wannan ko ba, idan suka ce wanda ya kaza kafiri ne, to in an sami wani yayi wannan da'awar, to baya nufin shi kafiri. Saboda ma kullu man warada fil kufri ko man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi.
Ba wai dole idan ka sami wani ya aikata wannan, to abinda shari'a sunna sunna, bid'a bid'a ita ce ka ce mashi kafir, bid'a kenan. Amma sunna sai ka riƙe shi ka je da shi wajen alƙali. In ka je da shi wajen alƙali, sai alƙali ya fahas ɗinsa. Wannan kai ka gama da aikin ka a matsayinka na malami, a matsayinka na ɗan hisba, a matsayinka na da'iya, a kowane matsayi. Yanzu alƙali ne zai aikinsa, sai ya tabbatar da kafirci a kansa ko rashin kafirci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duka kun san hadisin da'ina ko? Na ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya aika sayyidina Ali ko su je su bi wata mata su same ta, akwai wasiƙa a hannunta, su karɓo. Menene ne a fasa suke cewa? Menene? Kabirun? A'a, bisirul ghaibi wa alimun qabla qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. To ala kulli halin dai Allah ya sanar da shi munabba'un bilalika ghaibi. A yadda suka je suka karɓo wasiƙan suka kawo, sai gashi ɗaya daga cikin ahlu badrin ne ya rubuta wasiƙar, yana gaya wa mutanen Makka, ku shirya, ga annabi nan zuwa ya yaƙe ku. Ɗaya daga cikin ahlu badrin ya rubuta wasiƙar. Wani ya ce Rasulullahi ba zai da kanshi, ya ce a'a, adraka da Allah qala ala ahli badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni ya ce wani lafiya? Ya ce wallahi a kufrun ba da islam. Ya ce wallahi ba haka wani ya Rasulullah. Ya yi bayani, manzo Allah ya ce gaskiya ba babban mutum. Saboda haka yan uwa, babba cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu cika son faɗin sunan wani ba nan dan wanda ba almajirai ba, inda cikin almajirai ne kadai sai a faɗa, dan ko da almajiran ne gaskiya, ko almajiri ne anan, sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a. Saboda yan uwa, abubuwan nan suna da ka'idoji na kafirtawa da musuluntarwa da sauransu. Abu na huɗu da muke nema, na faɗi uku cikin abubuwan da ake so. Na farko daina takfir, na biyu jan layi, na uku garbalan tura, na huɗu kowane gari malamai su kusanci junansu, su yi majalisa tasu, su yi majalisarsu, su riƙa tattauna malamai, kuma malaman da gaske manya na dukkan bangarora, don malamai sun san junansu, kuma tsakaninsu al'ilmu rahimun baina ahli. Tsakaninsu in sun haɗu sun san ƙa'idojin da suke tattaunawa da shi, da suke gane junansu da shi. To su zama muna da majalisai na malamai da duk wani abu da ya shafi ya zama wannan malaman ake bayarwa. Idan an sami wani ya sa kamara a gabansa ya yi wani sakarci, dole yana da wata ta'ifa da yake intisabi da ita. To a majalisar malamai ta ja hankalin shugabansa a wannan majalisar cewa ta ja kunnen wani. Idan kuma bai da ta'ifa, to shege ne a kwaɓe shi. Ma'ana shege bai da uba ba, wanda bai da malami aka wanda bai da uba ne ko, to a kwaɓe shi kar ya ƙara. In malamai suka haɗu suka ce ma hukuma ɗauki mataki kaza, ba yadda hukuma za ta iya kin ɗaukan matakin da malamai suka nema. Abu na biyar, saboda lokaci, yawaita irin waɗannan tarurruka. Ɗan uwa, ana ganin taron nan gaban ba komai ba. Wata rana an tambayi ɗaya daga cikin shehunanmu irin taron da ake yi na maulidin shehu na ƙasa. Aka ce wannan taron ba ya ba da wani natija, ba ya da wani saƙo da yake bayarwa. Kamar yadda wani ya ishara, wani rukun ne ko ya ce wani zai zo wizi ne ko menene da sauransu. Ya ce ai ko da a ce kawai ranan al'umma ta taru a waje ɗaya, an yi zikirin Allah, an yi salatin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, an sada zumunci, wani ya ga wani da sauransu, mun sada zumunci junanmu, kila ma mun karfafi tattalin arzikin garin da aka yi wannan abin. Ya ce kuma aƙalla ma alkaffu kaɗai ranan in wannan wizin da kake cewa ɗan wiwi da sauransu, ranan an hana shi zuwa shan wiwi, an kawo shi wajen zikiri. Ko an hana shi An hana shi wannan barna a wannan ranar. Yace ai ko wannan ya isa amfani, mun sani ya kamata amfanin ya wuce haka. Yace to amma akalla ko wannan da aka samu ai ya kamata a gode, akalla an hana masu barna shiga barna. Ko da yake suna amfani da wannan daman kuma lokacin sallah ko da sai a yi mun haƙuri, a maganganun suna da yawa, amma inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Dole ne mu tashi saboda sallah, amma lalle akwai maganganu, amma majalisin bayan majalisin Funtuwa insha Allah zan ci gaba da ta'aliki akan majalisin Funtuwa. Wassalamu alaikum.